أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan shiri na Tattalin Gida, muna muku fatan alkhairi. Yau kuma ga mu a kicin ɗinmu na Baitul Arus domin ci gaba da yin girke-girke wanda muka saba. To yau insha Allahu muna nan dai akan series ɗinmu da muka fara na yadda za mu sarrafa nama, wanda muna yin amfani da naman rago wajen nuna yadda ya kamata a yi sarrafa shi a yanayi daban-daban. To wannan da ake gani shi ma kamar yadda muka yi wancan satin, tafasasshen nama ne wanda muka yi amfani da rabin kwata keji, ma'ana kenan rabin rabin keji na nama wanda muka ɗauko shi, kuma shi ma nama ne zaɓaɓɓe, ma'ana kenan babu jijiyoyi, babu ƙashi. Muka sa mishi albasa da kayan ƙanshi, aka tafasa shi ya tsantsame. To yanzu wannan tsantsamemmen ne muke so mu yi amfani da shi a wajen yin gas meat. Kenan yau abin da yau za mu yi shine gas meat. To gas meat ɗin musamman saboda a yanayin mu na lokaci da muke fama da shi ɗin, ba zai yiwu mu iya yin shi direct ba. Ma'ana kenan ana iya yin shi direct ba tare da an tafasa ba, amma ya fi yin daɗi idan mutum ya tafasa shi kamar yadda yanzu na yi ɗin ya tsantsame. To bayan ka tsantsamar da shi, sai ka saka albasa mai ɗan yawa. Yawan albasan za ka iya kaiwa ya kai yawan naman da kake da za ka yi amfani da shi kamar haka. So idan aka saka albasa, yawan albasan kima kawai dai yawan romon da za a samu. So yawanci a me sunan shi, gas meat ana so ya ɗan yi romo-romo. So abin da zan ƙara a nan shine ban saka attarugu ba a tafashen farko. So yanzu zan saka attarugu kamar kimanin ƙwaya ɗaya wanda aka niƙa shi. Sannan idan mutum yana so zai ɗan saka, zai ɗan tarfa mai wanda bai fi cokali ɗaya ba ga waɗanda suke son mai. Wanda baya son mai ma ba sai ya tarfa ɗin ba. Sannan sai a ƙara, dama na riga da na saka magi guda ɗaya, sannan yanzu zan ƙara magi kwatankwacin guda ɗaya. So yanzu wannan cokali biyun nan shine kwatankwacin magi guda ɗaya. So na ƙara magi. Sannan wannan kamar yadda ake gani niƙaƙƙen gyaɗa ne, gyaɗan da aka gyara shi aka niƙa shi. To shi kuma zan saka tablespoon ɗaya, amma shi ma'ana tablespoon shine cokalin nan kenan guda huɗu. Tablespoon ɗin kada ya zama ya yi tudu. To wannan shine. Sannan idan mutum yana so zai saka ɗan daddawan shi, musamman wanda bara a ji ba. So na ɗan tarfa kaɗan kenan. So yanzu wanda zai ci ba zai san cewa akwai gyaɗa a ciki kuma akwai daddawa ba. So irin kenan dai tarfawa mutum zai yi. So gashi nan sai mutum ya gauraya shi yanda yake so. Da ke daman tafasasshe ne, so ba sai mun tsaya marinating ɗin shi again ba. So yanzu za mu haɗa shi, sai mu ƙara ruwa tun da daman ruwan ciki ya tsantsame. So kasancewan shi gas meat ana iya yin shi yanayi daban-daban. So yanzu zan ɗaura shi a wayanda za su iya yin shi a gida, sannan kuma zan mana bayanin in mutum yana so ya yi amfani, yana so ya yi gas meat a wani yanayin daban, ma'ana kenan koma bayan wannan method ɗin. So zan yi mana bayanin su. Yanzu wannan shine method ɗin da zai fi mana sauƙi wajen yi. Zan zo kuma in yi bayanin wani method daban ɗin insha Allahu kafin ya nuna. So za mu haɗa komi da komi sai a ɗaura shi akan wuta. So bari in ɗan tarfa gishiri kaɗan. So in aka tarfa sai a ɗaura shi. To zan ɗaura shi a kan murhu sai na rufe shi. So dalilin rufe shi shine gumin da zai dafa shi ya tsatsafo da shi har ya nuna.
Gaba ɗaya. So in ya nuna, zan bar shi, ina hango shi daga nan wajen yana tsantsamewa, yana tsantsamewa har sai yayi kaurin da nake so kafin ya zama. So ruwan da ke jikin shi ya zama kaɗan. Ma'ana abin da ake so yayi yawa a cikin shi shine albasan, kuma albasan ba a so ya none. So albasan zai iya zamowa a garas garas ɗin shi, shi yasa muka riga da muka tafasa nama da albasan a farko kafin muka sa fresh albasa a ciki. Wannan shine method na farko da idan kina so ki yi shi a gida. Method na biyu kuma da idan za ka yi gas meat shine za ki iya ɗauko naman, jan naman gaba ɗaya, ki yayyanka shi, ki yanka albasan ki yanda kike so, ki sa attarugu, ki sa kayan ƙanshin ki da ɗanɗano, sai ki gauraya shi. Idan aka gama gauraya shi gaba ɗaya, sai a marinating ɗin shi, ma'ana sai a ajiye shi, a rufe shi a cikin kwano, a ajiye shi ya kai kamar minti 20. Idan ya kai minti 20, to gaba ɗaya abubuwan da ke kayan ƙanshi da ɗanɗano ɗin ya shige cikin naman. To sai a nemi foil paper ko takarda irin na cikin buhun suga ɗin nan, sai a ƙunshe shi a ciki. Idan aka ƙunshe shi a cikin foil paper ɗin, sai a saka shi a cikin oven. So idan mutum ya ga dama, zai iya saka shi a cikin oven har sai ya nuna. Idan kuma aka bi method ɗin da yanzu na yi, aka tafasa shi a farko tukuna kenan, idan ana so ya yi saurin nuna, in aka tafasa shi na farko tukuna, sannan sai a saka shi a cikin tukunya. Wasu sukan iya ma yin steaming ɗin shi, musamman in ka riga da ka tafasa. So idan an riga da an tafasa shi ya nuna, to za ka iya yin steaming ɗin shi. Ma'ana kenan idan aka saka shi a cikin wannan foil paper ɗin, sai a ɗaura ruwa a tukunya. Ruwan in ya fara tafasa, sai a sa madambaci a sama, sai a saka shi wannan foil paper ɗin a kan shi, sai a bar shi ya ta nuna har sai an fara jin ƙanshi. Da an fara jin ƙanshin, to it means kenan ya gas meat ɗin ya nuna, sai a sauke shi. Wani method ɗin kuma wanda asali shine method ɗin da masu yin gas meat na asali suke yi shine dahuwan tukunya. Abin da ake nufi da dahuwan tukunya shine bayan an haɗa komi da komi kamar yadda yanzu na faɗa ɗin nan, to za a ɗaura tukunya yayi da ruwa a cikin shi, shi ma kamar za a yi steaming, ya dahu, yana tafasa, yana tafasa, sai a ɗauko wata tukunya ƙarama, kamar a ce misali non stick frying pan ƙarama, sai a ɗaura ta a cikin direct a cikin tukunya ɗin, sai a batta. Wa'insu tukunyan suna iya ma tonon rami. Ma'ana idan aka yi tonon rami, za ka iya tonon rami, sai ka yi tiling inda hali, ko kuma a ƙona ta kamar yadda ake ƙona randuna ɗin nan. In aka ƙona ta, ya zama dai babu ƙasa kenan. Idan aka ɗora aka ƙona ta, sai a saka murhu kamar gaushin da ake yin amfani da shi na murhu ɗin nan. Idan aka saka gaushin, a kunna gaushi ɗin, idan gaushin ya nuna, a ya tashi ya ja, sai a ɗaura tukunyar gas meat ɗin a kai. Ma'ana za a saka komai a cikin tukunyar gas meat kamar yadda yanzu na yi ɗin nan, sai a saka cikin tukunya, sai a rufe shi, sai a ɗauko dakalin da ake yi, ko in ce slab wanda ake yi na rufe wannan rami ɗin, sai a rufe shi, ma'ana a hana iska fita. So idan aka hana iska fita, za a bar shi ya kai minti 20 zuwa 30. Ana fitowa da shi, za ki ga gaba ɗaya ya haɗe, ya game, ya zama gas meat. Wani method ɗin kuma na yin gas meat shine wanda yawanci masu yi a kasuwa suke yin amfani da shi. Kawai za ki saka shi na kan tukunya kamar yadda yanzu na yi ɗin nan, ki yayyanka, ka yayyanka albasan shi, ka tafasa shi ya nuna, sai ka tarfa mai. In ka tarfa mai, ka sa attarugu, ka ƙara albasa, sai ka rufe shi. To duka dai wayannan methods ne da ake yin amfani da shi a wajen yin gas meat. To duka dai wanda wayansu kuma suna yin amfani da shi kamar a cikin me sunan shi, takaddan siminti. Idan suka dafa shi a cikin takaddan siminti, sai su rura wuta ɗin kamar garwashi ɗin kenan. A rura shi, sai a dinga ɗaɗɗaura shi a cikin tukwane, a cikin tukunya. A ɗaɗɗaura shi iya yawan yanda kake so ƙunshin ka ya zama, sannan sai ka rufe, ya ta tafiya, ya ta nuna. Wasu kuma sukan yi amfani da pressure pot. Duka dai gas meat ne. Za ki yi amfani da pressure pot a gida. Idan ka samu pressure pot, sai in kai yanda yanzu na yi ɗin nan, in me sunan shi, in ba direct ne kike so ki tafasa, tun da a pressure pot ba a son in ka ɗaura abinci ya nuna ka rinka buɗe shi kana sake ɗaurawa. To yawanci za ki marinating ɗin shi. In kai marinating ɗin shi ya zauna ya kai minti 20, sannan sai ka saka shi a cikin tukunyan pressure pot, ka ƙara mata ruwa, ruwan ya kai level ɗin girman yawan albasa da nama. So idan aka saka, sai a rufe shi. Idan aka rufe shi, sai a ɗaura shi akan wuta. In ya fara tafasa, in a cikin pressure pot ne, yana fara tafasa, sai a bashi minti 5. In kaɗan kamar rabin kilo ko ya ƙasa da haka, to minti 5 ma zai isa ya nunar da shi. Amma idan ya kai kilo 1 zuwa sama, za a iya bashi minti 10, depending on yawan shi.
To ana sauke shi za a ga ya zama gas meat ɗin, albasan bai nuna ya narke ba. Amma in ana so a mai da shi dahuwan tukunya, ma'ana kenan dahuwan tukunya ake cewa wannan girki ɗin, to za a ƙara ruwan ne. So ruwan zai zo shi fi ruwan level ɗin nama ɗin da kaɗan. Sannan sai a ɗaura shi akan pressure pot ya nuna. Idan ya nuna, za a bar shi maimakon minti 10 da na faɗa, za a bar shi ya kai, bayan ya fara tafasa kenan, za a bar shi maimakon minti 10 ya kai minti 15 zuwa 20. So idan ya kai kamar minti 20 yana tafasa, yana nuna bayan ya tafasa, to idan kika sauke shi za ki ga yayi laushi, laushin zai yi laushi sosai yanda dai kamar tsofaffi za su fi son cin shi. So ya nuna da yawa, sannan albasan gaba ɗaya zai narke a ciki. Idan albasan ya narke gaba ɗaya zai koma ba a ganin albasa. Kenan shi wannan gas meat ɗin ba za a rinƙa ganin albasan shi ba. To ga shi nan yanzu wannan yana tafasowa, ga albasan kuma da ruwan sun tsatstsafo. So za mu bar shi har sai ruwan ya tsantsame tukuna kafin a dafa shi, kafin a sauke shi. So za mu bar shi ya ɗan kai kamar minti 5 zuwa 10 kafin nan mu rufe insha Allahu. Na'am. So while muna jiran shi ya ƙarasa tsantsamewa, ina ga ruwan sauran kaɗan dai yanzu. So shi gas meat mutum idan ya yi, ana iya cin shi shi karan kanshi haka, sannan kuma ana iya cin shi da wani abincin kamar kuskus ko taliya ko, me yake da suna, su dankali da su doya. So yana iya kenan yin amfani a matsayin kawai abinci, sannan yana iya yin amfani a matsayin miya ko sauce. So ina so in sake mana bayani akan sauce, wanda rannan ran da muka yi wannan, me yake da suna, hanta, da muka yi gashin hanta, na gaya mana gashin hanta yana da alaƙa da sauce ɗin hanta. To in ka bar shi yayi ruwa-ruwa ya koma sauce. In kuma ka bar shi da a bushe ya zama gashi ɗin. To kuma ana iya yin shi ba sai dole a hanta ba. Ana iya yin shi da nama, ana iya yin shi da kifi, ana iya yin sauce da albasa ma, ana iya yin da tomatoes da dai sauransu. To yanzu idan yanda na yi mana bayani idan da hanta ne, to yanda muka yi rannan irin na gashi ɗin nan, in ka ƙara mishi albasa da ɗan ruwa ya zama kamar romo-romo da ɗan daddawa, to shine ya koma sauce ɗin hanta. Idan kuma kana so ka mai da shi sauce ɗin nama, to nan kuma za ka bar naman ne ya nuna har sai ya yi laushi sosai. Idan ya laushi sosai sannan sai ka zuba mishi tarugu grated wanda aka kankare da albasa ma yankakku, sai ka rufe shi ka rage wutan. In aka rage wuta to zai rinƙa nuna a hankali har sai albasan zai zama garas garas, ma'ana kenan ba zai nuna ba sosai. So idan aka gama za a iya yanka ko tomatoes da su, me sunan shi, sweet pepper da cucumber a yi kwalliya da shi a saman shi domin ya rinƙa jan hankalin mai so ya ci. So wannan sauce ne kenan. In ka ga dama za ka yi amfani da shi a matsayin sauce, in ka ga dama za ka yi amfani da shi a matsayin main meal, shi gas meat ɗin kenan. Sannan kuma banda wannan ɓangare kuma, na san nama ana iya yin sarrafa shi da yawa da yanda mutum yake so. So yanzu idan mutum yana so kuma ya yi amfani da nama a wajen suya, shine wanda za mu yi insha Allahu nan da gaba, wanda shi yawanci a lokacin sallah shi aka fi yawaita yi. To shi ma insha Allahu za mu yi magana a kan shi. Sannan akwai dahuwan bokiti wanda shi ma yana da alaƙa da gas meat. Dahuwan bokiti yanda da ake yin shi shine kamar ana saka ne a bokitin kwano wanda bai da number. So bokitin kwano ko kwano normal wanda bai da number, sai a yayyanka nama. A yi naman ƙanana, kuma ana iya yi da nama, ana iya yi da kayan ciki, ana iya yi da hanta, duk wanda mutum ya zaɓa. So idan ka yayyanka naman ka, za ka yayyanka shi ƙanana ƙanana, sannan sai a haɗa mata da albasanta, nan ma ana iya sa albasan yayi yawa, sannan sai a jajjaga tattasai da tumatir da attarugu, amma tumatir ɗin yayi baya baya. Kamar yanzu misali idan za a yi rabin keji na nama, to za a iya sa tumatir ƙwaya ɗaya, albasa guda ɗaya, tarugu guda ɗaya, tattasai ƙarami guda ɗaya. To sai a jajjaga shi su jajjagu ta yanda dai zai yi kama da za ka iya soya shi irin suyan miya. Sai a saka shi a cikin akan wannan nama ɗin Sai a ƙara a saka ruwa, ruwan ya fi ɗan level ɗin nama ɗin da kaɗan. Sannan sai a saka duka kayayyakin da ake da buƙata cikin shi, sai a saka cikin ko kwano ko tukunya ko bokiti ɗin, sai a saka shi a cikin wannan rami da ɗazu na yi mana bayani a kan shi, wanda in ma ba a ramin ba ne, mutum in ya ga dama zai iya yin amfani da kamar misali a ce wannan tukunya, babbar tukunya, sai a ɗaura babban tukunya ɗin a kan murhu, sai shi ɗin a ɗaura shi a cikin tukunya ɗin, ma'ana ko kwano ɗin ko shi bokiti ɗin da ake so a yi amfani da shi, wanda bokitin ya zama kenan na kwano ba na roba ba, ya zama ko na silver, sai a saka shi a ciki, sai a rufe, a bar shi ya nuna ya nuna, zai zama ya yi laushin da gaba ɗaya naman ko da yatsa ka haka zai marmashe. Bari mu sake duba sauce ɗinmu. Yawwa, na ga dai kamar alamar shi ya ƙanƙame. So ga shi nan. Kamar yadda ake gani, ga gas meat ɗinmu ya zama ready. Bari in juye shi a nan saboda kada ya ƙona kan teburin. So kamar yadda ake gani, ga gas meat ɗinmu ya zama ready. Ga albasan sun fi yawa, yawan albasan kamar dai a kwatance za a ce yawan albasan yawan naman kenan. So in an lura mun saka albasan ya yi yawa. Kuma a gas meat yawanci ana yin shi ya ji yaji, ma'ana kenan ana iya saka citta, yawanci irin abubuwan da dai za su yi alaƙa da mura, kamar misali a ce garlic da albasa ɗin da citta ya ji sosai, ta yadda idan mutum yana mura in ya ci shi zai iya narkar da mura ɗin ma, ma'ana kenan zai iya maganin sanyi insha Allahu. So ga yanda nake son shi gas meat ɗin nawa ya kasance, kuma ga shi nan ruwan da ke jikin shi ya ƙanƙame. So idan mutum yana son ruwan kada ya ƙanƙame kenan, ba zai bari ruwan ya ƙarasa ba. So yanzu na ƙarasar da ruwan ne saboda na fi son ruwan ya ƙanƙame ya bi jikin nama ɗin. Idan kuma kana so za ka iya barin shi a sake, ma'ana kenan kada ya ƙanƙame ɗin, ya zama da akwai ruwa-ruwa kamar sauce ga wanda musamman in suna so su ci abincin, suna so su ci shi tare da wani abinci. So ana iya cin shi da chips na doya ko na dankali ko na dankalin gida. Ana iya kuma barin shi da ruwa-ruwan shi, a sha ruwan kaman a matsayin pepper soup. So waƴansu suna iya cin shi kaman a matsayin pepper soup ruwan, musamman ga waƴanda suke son pepper soup mai kauri. To yawanci idan aka musu wannan zai musu amfani, kuma yana da matuƙar muhimmanci ga tsofaffin mutane wanda ba za su iya cin abu mai tauri ba. Sannan yana da muhimmanci sosai ga marasa lafiya wanda yanzu suke ƙoƙarin warkewa, convalescent kenan. So wanda ba su da lafiya suna ƙoƙarin warkewa, an fi son su samu abun da bai ya bushe, sannan kuma yana da ɗan ruwa-ruwa. To wannan zai musu amfani sosai, gas meat. Sannan kuma dai shi ne ma wanda ake cewa ko gitta aurenka, wanda idan yawanci angwaye aka yi aure suke siya suke kaiwa amare a madadin ko tsire ko balangu. So Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Bayan nan kuma zan tuno, tun da akwai sauran ɗan lokaci, na mana bayanin wani ɓangare kuma na yin amfani da nama ɗin, wanda na ce shi na soyawa za mu yi amfani da wani shiri insha Allah na wani sati, mu nuna yadda ake yin soyayyen nama ɗin, musamman saboda yanayi irin na yanzu na layya da bukukuwa da suka yi yawa daga yau zuwa Disamba insha Allah. To banda wannan, idan kana so kuma a sake yin kamar nan yadda na faɗa, ana iya yin pepper soup, ana iya soyawa, ana iya gasawa, ana iya gashin ma kuma na ce kala-kala ne. Akwai gashin grilling wanda ake yin shi a rufe, ana yin shi a cikin tukunya ko a yi shi a cikin oven ko a ɗaure shi a cikin foil paper ko a cikin takarda kafin a gasa shi. Sannan ana iya yin roasting ɗin shi, ma'anar roasting shi ne a gasa shi a waje. So gashi na waje ana iya yin kifi ko kaza ko nama ɗin, sai a marinating ɗin shi, ma'ana a sassaka shi a cikin, a harhaɗa duka kayan ƙanshin shi da kayan ɗanɗanon shi, sai a ajiye shi, a gauraya shi sosai, sai a ajiye shi ya kai minti 20 zuwa minti 30, gaba ɗaya kayan ƙanshi da ɗanɗano ɗin ya shige cikin shi. Kafin nan sai a ɗauka a yi gashin waje ɗin da shi. Ma'ana gashin waje ina nufin a ɗaura ƙarfe, a ɗaɗɗaura su akan ƙarfe, ko kuma a nemi flat tray ko flat murfin tukunya ko frying pan a saka shi a kai ba tare da an saka mishi mai ba, ba tare da an sa mishi ruwa ba.
So zai ta yi a hankali hankali, wuta yana shiga cikin shi har sai ya gashi, ya yi laushi. So wayansu suna tambayan wai ya ake gane idan misali nama ɗin ko ya gasu. Abun da ake yi shine zaki iya ɗaukan fork sai ki taɓa shi. Idan kika taɓa shi kika ga ya lume ba tare da ya yi jaji-jaji a cikin shi ba, to alaman kenan ya nuna. So idan kuma bai yi laushi ba, to sau da dama idan kika yi zaki ga nama ɗin yana da tauri. Sannan kuma idan za a yi pepper soup ɗin misali nama, lokacin da yake ɗauka, kamar yadda rannan na yi bayani, bai ya kaiwa lokacin da za a yi na kayan ciki da ganda. Kayan ciki da ganda suna iya ɗaukan awa 2 ko fiye da awa 2 kafin su nuna. So wani lokacin ma sai kin sa musu catalyst. Ma'anan catalyst shine abun da yake taimakawa wajen ya nuna da wuri. So wayansu sukan wanke cokali su wurga shi a ciki. Wayansu kuma sukan nemi dai wani yanayi daban-daban daban, na so rinƙa faɗa saboda akwai wani hanyar da ana yin amfani da su wanda ba su da tsafta. Amma dai mafi akasari in ka bar shi ya nuna da kanshi ya fi lafiya akan ka ce sai dole ka taimaka mishi wajen ya nuna. So in za a yi pepper soup, in kana so ya kauri, na ce ana saka daddawa, ana saka gujiyan miya. Idan baka so ya kauri, ba za saka gujiyan miya ba, ba za saka daddawa ba. Sannan in kana so ya yi romo-romo, za ka iya saka daddawan da kuma kayan miya. In baka so ya romo-romo ko baka son daddawa, za ka cire daddawa ka sa mishi kayan miya. Wasu ma suna iya saka stew a ciki su yi su ƙara ruwa ɗin don ya kasance ya zama mai ɗan kauri ɗin. Haka kuma mun yi magana akan sauce, wanda shine na ce yana da alaƙa da darasinmu na yau wanda muka sa mishi suna gas meat. So a taƙaice a cikin duka wayannan satuttuka guda huɗu mun yi magana akan pepper soup, na kuma ƙare mana bayanin yadda ake yi. Sannan mun yi magana akan gas meat, mun yi magana akan sauce, mun yi practical ɗin yadda ake yin dambun nama, wanda shi ma mun yi bayani akan bambancin dambun naman babbar dabba da kuma dambun naman ƙananan dabba kamar irin kaji da su kifi, wanda su ba sa daɗewa ake yi. Kuma na mana bayanin cewa in aka tuƙa ya fi yin kyau da daɗi fiye da idan aka daka. In aka daka ya fi yin kyau ya yi daɗi fiye da idan aka yi grating. Saboda haka duk wanda za ki yi sai ki duba wanda za ki iya. Idan ya yi yawan da ba za ki iya yin mai daɗin ba, sai ki ɗaya method ɗin. So method ɗin farko na yi bayanin shi, na ce idan ana son ya tafasu tukuna, in ana so a haɗa kayayyakin, a harhaɗa su komi da komi, a bar shi ya tafasu sai ruwan ya tsantsame, sannan sai a sake saka abubuwan da ake buƙata, irin kamar misali a ce tarugu ɗin da ƙarin albasa, a bar shi ya sake nuna. Idan ya yi laushi kawai za a ɗan tarfa mai ne, sai a rinƙa ana bubbuga, mai sunan shi, ana bubbuga muciyan a cikin naman, ana fasawa, ana kuma soyawa, ana ta gaurayawa, a rage wuta. So ana ta gauraya har sai ya nuna. To wannan shine wanda muka yi a taƙaice. Yau kuma muka zo muka yi gas meat, wanda shine darasinmu na huɗu a cikin yadda ake sarrafa nama, wanda shi kuma mun yi bayanin shi duka abubuwan da ake buƙata, albasan shi ya kai yawan naman shi, a saka mishi attarugun shi duka a ƙasa, a tarfa mishi mai, a sa mishi kayan ƙanshi da ɗanɗano, sai a ɗaura shi direct in an ga dama akan frying pan ko tukunya, a sa mishi ɗan ruwa kaɗan, a bar shi ya nuna. In ana so ya yi kauri, ana iya sa mishi gyaɗa ɗan kaɗan wanda ba zai nuna ba, ana kuma iya sa mishi daddawa kaɗan wanda ba zai nuna ba. Wannan shine a taƙaice yadda ake yin gas meat. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan sati, sai kuma sati na gaba in Allah ya kai mu za mu gwada yadda ake yin soyayyen nama a gida. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.